Bismillahir Rahmanir Rahim. Ina magana ne akan yanda Sheikh Zakzaki yake canza waƙe da abin da ya sawwala kuma ya tilasta mutane su tafi akan wannan. Kamar yanzu wannan batun waƙiyar ta 2015. Kowa ya san abin da ya faru. Abin da ya faru a kan idanun duniya ya faru. Duniya ba wai Najeriya ba. To amma yanzu yana so ya canza mana ya ce ba yanda muka gani ba ne sam. Kaman kila babu ma Brigadier General Sani Usman Kuka Sheka, manzon ko ya taɓa yin magana kan shi ba. Kila babu shi a wurin. Kuma shi Sani Usman Kuka Sheka bayan da za a yi cewa ya rako General Yusha'u. Shi Sani Usman Kuka Sheka direct ma'aikaci ne na Chief of Army Staff Tukur Yusuf Buratai. Yusuf Tukur Buratai. Kun gane shi ne spokesman na Army a lokacin Buratai. Sun taho ne daga Jigawa za su zo Zaria passing out parade. Kuna ji na? To, kuma kila shi Sheikh Zakzaki bai fahimta ba ko kuma ya manta akan cewa shi Chief of Army Staff ɗin ya je fadar sarkin Zaria ya. Ko General Yusuf ne ya je? Ba ku da ansa? To, sannan, na'am? Exactly. Sannan bayan nan lokacin da aka yi waƙiya ɗin, tawagan musulmi a ƙarƙashin jagorancin sarki musulmi ta je har wurin Chief of Army Staff ɗin a Abuja, kuma ya yi jawabi. A cikin jawabin ya ce shi bai da wata matsala ta ƙashin kai ta mutum da mutum tsakanin shi da Sheikh Zakzaki. Duniya ta ɗauka. Ba ina wanke cewa Army Staff ba ne ba, ba wanke shi nake ba. Ina cewa shi ne abin da ya faru da shi. An je wurin shi, office ɗin shi suka tafi. Suna son a nuna a basu Sheikh, ya ce sun yi handing ɗin shi over to police. Kun tuna? Sannan General Officer Commanding na Wandiv ya kira taro da al'umman musulmi daban-daban daban-daban da 'yan jaridu a wurin. Ya yi jawabi akan waƙiyar. Ya ce shi ma gidansu akwai musulmi. Ya ce shi bai da matsala da musulunci da Sheikh. Kun tuna? Sannan ya yi taro da 'yan jaridu kala-kala, ya ce abin da ya sa aka yi mashi abin da aka yi mashi, ɗaya daga cikin dalilai shine saboda ya tsaya a fuskar Chief of Army Staff, kuma a wurin su soja tsayawa a fuskar Chief of Army Staff kamar tsayawa ne a fuskar shugaban ƙasa. Har mutane da yawa sun mashi raddi, suka ce shugaban ƙasa yana tsayawa takara ne a zaɓe shi, saboda haka Chief of Army Staff ba daidai yake da shugaban ƙasa ba. Idan yana so ya samu matsayin shugaban ƙasa, ya cire kaki ya tsaya takara a zaɓe shi. Na karanta wannan Premium Times. Amma Sheikh ya ce duka ba haka ba ne. Ya ce General Yusuf ne, General Yusha'u ne. Kawai drama ne. Kun san me yasa yake faɗin haka? Saboda nuna cewa dama kawai wani abu ne wanda aka tsara domin a nufe shi, a haɗe shi, kuma a yi a gama ga baki ɗaya a kashe shi, shikenan a kashe kowa. Haka yake so mu fahimta. Ba wani abin da ya faru unprovoked. Tabbas idan sun yi laifin tsara hanya, to martanin ba shi ne abin da aka yi masa ba. Wannan ko ina ma mun faɗi. A JCI ma lokacin da muka je mun faɗi wannan, da aka tambaye ni me ya kamata da a ce Chief of Army Staff ya a lokacin, sai na ce ya kamata Chief of Army Staff ne da ya yi mu'amala Mu'amalar uba. He should have played the father, haka na ce. Na ce kuma kwata-kwata bai kamata a ce wai chief of army staff zai shigo cikin gari, amma wai hanya ɗaya kawai aka shata mashi ba, babu alternative hanyoyi idan ko da wani abu ya faru. Suka yi shiru har da chairman din. Na ce wannan failure ne intelligence, kuma akwai matsala a strategy har ga lafiyar shi chief of army staff din da kanshi. Kun tuna? So wannan ba yana nufin muna cewa abin da aka yi daidai ba ne, kowa ya yi ba daidai ba da shi da su. Amma gaskiya al'amari ita ce chief of army staff ya shigo cikin Zaria ya bi public titi, su kuma wayannan 'yan bangan 'yan yara din area boys suka tsaya suka ce ba zai wuce ba, saboda suna alfahari da shugabansu. A lokacin suna ganin cewa ba wani wanda yake da ƙarfi irin shi, suna ganin ba wanda ke da sultani irin shi, suna ganin shine hukuma kamar yadda gwamnati take zargi. Kuma soja yanzu zai shiga gari haka yake yi, musamman babban soja irin wannan. Kun gane ne? Suka tare shi. Amma ina ganin koyaya ne sun koyi darasi kuma sun daddara. Kun yadda da ni?
Sosai ma kuwa.
Sun daddara. Bai dalilin ku?
Ba mu ga sun fito sun yi wannan kwamban ba sai in an fito kamar sojoji za su fito.
Kamar sojoji.
Tafi wani wuri.
Lokacin da PMB ya shigo Kaduna kwanan nan, PMB ya zo Kaduna akan gayyatar gwamnan Kaduna saboda ya kaddamar da wasu aikace-aikace da gwamnatin Kaduna ta yi. An zuba soja a ranar ko ba a zuba ba? Ba za ku ba nansa ba? Kai, ranar an ga soja. Soja kawai aka gani ko jami'an tsaro? Ranar an yi ruwan jami'an tsaro a Kaduna. Akwai wani area boy da ya zo ya tsaya ya ce bai kowa ya fita. Akwai wani area boy na harka wanda ya je ya tsaya gaban su ya faɗa da su? Me yasa?
Saboda abin da ya faru a baya.
Me yasa area boys sun harka ba su je suka tsaya suka yi faɗa da
Akramakallah, ni ina ga har shi Sheikh ɗin wannan kaucewa da yake yi na ba Burutai ba ne yana daga cikin darasi da ya ɗauka
Na. Me yasa ya zama darasi cewa, me yasa kaucewa cewa ba Buratai ba ne ya zama darasi?
Yauwa, ni a ganina abin da ya sa ko ai in ya sassauto faɗan daga Burutai zuwa ƙasa da Burutai, faɗan zai yi sanyi.
Ta ina?
Na'am, ya fi sauƙi a ce yana faɗa da wannan Yusha'u ko Yusuf ɗin akan Burutai gaba ɗaya.
Ta ina zai sanyi?
Darasi ne.
Ra'ayi ne wannan, yana da kyau, shi ma ra'ayi ne mai kyau. Tahlil na da kyau, na ji.
Amma ni malami abin da nake gani da ya sa shi Sheikh ɗin ya ce ba Buratai ba ne Yusha'u ne, shi ne saboda shi wancan Janar Yusha'u ya riga ya mutu, kuma yana so nuna, yana ƙoƙarin nuna karama ne.
Yes. Karama. Shi ma ra'ayi ne, shi ma ra'ayi ne. Yes, another point of view. Point of view.
Shi sa ya
Ya ce wai Allah ya ba manya-manyan saboda su ga kafuwar musulunci. In ka to me yasa su wa'annan ba su mutu ba? Sai ce Allah ne ya bar su. Dan kaman shi yanda Sheikh Zakzaki yake sai nuna mana Allah shine Allah ga baki ɗaya ya farrage daga dukkan komai in banda hidimar shi. Da an yi mashi wani abu sai Allah ya zo ya buge. Aikin Allah kenan. Aikin Allah shine tarban ma Sheikh fada. Ko Sheikh ne yake da gaskiya ko ba Sheikh ne yake da gaskiya. Shi yasa yake ɗauko irin labaran, baka san daga inda yake samu su ba. In ya baka labari akan tafsil da dikka, yana ta faɗi, yana ta faɗi. Ya ce wa kawai sai ya zama ba wanda ya mutu, odilin shi bai mutu ba, masu gadin shi ba su mutu ba, wane ne waye bai mutu ba, ba wanda ya ji ciwo. Da aka duba motar shi, shi kaɗai ta ƙone da shi a ciki. Sai ce to ba ma ƙonewa ta yi ba, su mutanen shi ɗin ne mabiyan shi ɗin su suka ƙona shi a cikin motar shi kaɗai.
Ko wata 3 ba a yi ba daga waƙi'a. To kaga Allah ya ɗauki banza gobe ɗauka ba. Wannan shine addini a wurin Sheikh. Kuma masu da yawa daga cikin mutane ma wannan ita ce fahimtansu dangane da Imam Mahdi, wayanda suke cewa yana da rai a cikin mutane har yanzu. Wasu musamman daga amawan 'yan Shi'a, har da ma wasu daga cikin malamansu suna ganin babbar wazifa al-Imamul Hujja a wannan zamanin na gaiba shine idan wani almajiri ya zo yana yin bara, sai ya haɗu da shi akan hanya, sai ya bashi sadaka, sai a ce ya ga Imam. Shi kanshi shek ɗin yakan so ya bada labarin wai an ga Imam, saboda ya yi imani da mafarki sosai da ire-iren wa'annan abubuwan. Wanda yake nakaltowa ɗin cewa ya ce mashi Shi'a tana gari kaza da kaza, amma Almahdi yana Afirka, yana Nigeria. Abin da ya sanya kawai dangane da shi kenan, bai san cewa bai yadda da ana ganin Imam ba shi. In ma kuma akwai wanda ya gan shi ɗin, to bai taɓa faɗi ba. Ya ce wanda ya ciye da'awa bai gani ba, wanda ya gani bai da'awa ba. Duk wanda ya da'awa bai gani ba, duk wanda ya gani bai da'awa ba. Kuma wannan ba shi ba ne dalili akan rashi, da hujjojin shi ba iyaka. Ya ce kuma ku dinga bambantawa, ku je na kawo mana hadisan sunna wayanda suke cewa Al'askari alaihi salam ya haifi da. Da yawa haka ne malaman sunna sun yi da akan cewa Al'askari alaihi salam ya haifi ɗa, amma bambanci tsakanin itirafi da haihuwar ɗa da kuma karɓar itikadin imama da wanzuwar shi. Kun ji ne? Kun ji ne ko ba ku ji ne ba? Ban ji ba. Ba dole ba ne saboda sun ce mun yadda yana da ɗa, yana nufin kenan dole sun yadda shi ne Almahadi. Malaman suna da yawa suna so su kafa muku za su ce ai malaman shi akai. In suna so su kafa za su ce maka ai malaman sunna duka sun yi itirafi akan cewa Al'askari ya baya. Wannan farkon magana ne. Ba mu lasaba tsakanin yadda da barin baya da kuma itikadi akan imama da mahadawiyya. Akwai ra'ayin shi ne wannan a sai da. Sannan bai yadda ana ganin, ya ce duk mutumin da ya ce ya gan shi bai gan shi ba, da dalilai masu ƙarfi. Ɗaya daga cikin manyan-manyan dalilan shi shine koyaushe ka ce kaga Almahdi, za mu iya kawo maka shubha misdaqiyya. A ina ka san shi? Wanda ya gan shi zai iya cewa ya gan shi. Ban ji ba. Wanda ya gan shi zai iya cewa ya gan shi. Kar ka mai da abin wasa, kar ka mai da wasa. Ya kamata a ce ka fahimci mai da ce. Bai da wahalan fahimta. Wanda ya gan shi zai iya cewa ya gan shi, amma wanda bai gan shi ba fa zai iya cewa ya gan shi? Ya ce in ka ce ka gan shi, sai mu ce maka akwai shubha ta misdaq. Ya san yana da wannan ra'ayin? In kuma ya san yana da ra'ayin, zai karɓa? Tunda shi ya imani da mafarki da ganin Imam? Kun gane abin da nake nufi? Ya ce hanyoyinmu na tabbatar da samuwar Imam al'imamul Mahdi ba su ba ne mafarki da kuma da'awar gani. Muna da hanyoyin tabbatar da shi daga Alkur'ani. Kun gane ne? Amma shi fa mafarki, gani, kaza kaza. So wa karamomi, kun gane abin da nake nufi? Karamomi. Amma ba mu labari cewa wai lokacin da Sanusi Abdulkadir ya yi hadari, wai Sheik ɗin ya gaya ma Az-Zahra alayhi salam cewa suna bukatan rayuwar Sanusi. To wai sai Az-Zahra ɗin ta bayyana ma Sanusin a mafarki akan cewa ba matsala, zai rayu.
Ba ku ji wannan ba? Kaga haka suka mai da addini wasa. Haka suka mai da addini wasa. Sannan duk mutumin da ya bar su, to za su yi mashi kage. Kuma babban matsalar Sheikh Zakzaki ita ce cewa waɗanda yake karɓar labarai daga hannayensu daga cikin mabiyan shi. Sheikh Zakzaki shine da kanshi ya buɗe baki ya ce wai Muktar Sahabi ya ba shi labari cewa rannan ya taɓa ganin wasu waɗanda sun taɓa yin harka suka fita, wai kawai sai ya tsince su a kan titi suna sayan masara gasassa, sun lalace kenan. Suka ce mashi, Malam Muktar, kaga yadda Allah ya yi da mu? Wai wannan labari ne da Sheikh zai ba da. Ya tambaye labarin Muktar mana kafin ya ba da wannan labari, ya tambaye ni wane ne Muktar, sai in gaya mashi Muktar tarbiya na ne a hannuna kafin ya koma wurin Malam Turi, saboda ya taɓa zama a gidan mahaifiyar Malam Turi din a matsayin haya kuma baya biya. Sai Malam Turin ya ce mashi in ta zo za ta karɓa ka ce ka bani. Kuma ni ina ganin Malam Turi ba taimakon mahaifiyar shi yake ba da hana da cewa Muktar ya zauna a gidanta kyauta. Da ya bata ta dinga karɓan kuɗin hayanta. Ba gaskiya ba ne? Mahaifiyar shi za ta dinga karɓan kuɗin hayanta. To saboda ire-iren waɗannan abubuwan da kuma faɗa da shi an ci, sai Muktar ya yi abin nan, ya yi decamping, ya koma wurin su Malam Turi. Sai ya zama gagarumin gawurtaccen makaraci. Sai ya tambaye ni mata ya tambayi a Sheikh Azina, ita ce ta sa mashi suna Ayatollah Bayani, ta sa mashi suna Brother At Least. Malama Zainab in ta manta, to wannan mutumin da take cin Brother At Least da Ayatollah Bayani shine wannan Muktar Sahabi. Saboda yawan surutun shi da yawan cewa at least. To ya Muktar Sahabi ya zo ya bashi labari cewa me? Cewa wasu da suka ba harka kawai sai aka tsince su suna sayan gasassan masara. Shikenan sun lalace a duniya, ba a lahira ba. A duniya ba a lahira ba suka lalace. Sun sai masara, saboda haka wani dalili ne akan sun lalace. Yanzu kai dan Allah baka iya marmarin masara ga sassa ka je ka saya?
Ɗan takarar gwamna ma ya tsaya ya
Exactly. So wannan abin karama ce a wurin Sheikh. Sannan Alhaji Yusuf Bichi ya gaya mashi cewa wani ɗan izala a Bichi ya je gidan shi, ya ce mashi ya yi mafarki. Waye mafarki? Ɗan izalan. Ɗan izalan ya je wurin Alhaji Yusuf Bichi a Bichi, ya ce mashi ya yi mafarki, ya tabbatar da cewa annabi baya son yan izala. Kun gane wannan nake nufi? Wato wannan mafarkin ya cancanci ya gangaro a matsayin nakal daga bakin Sheikh Zakzaki. Kai, mun ji daɗin jin wannan mafarkin daga Alhaji Yusuf Bichi, cewa shi ya faɗe shi. Ka gani shi Alhaji Yusuf Bichi ɗin kila a ɓoye je ya samu malam ya gaya mashi wannan gariyar, amma shi yanzu gashi ya zo ya faɗi. Kun gane ni? To shi yakan so irin wa'annan labaran. A bashi su. Wai ɗan izala ne babba a Bichi, sai ya zo ya same shi, sai ya ce mashi ya yi mafarki ko annabi ya yi taro da mutane daban, ko mutane daban-daban suna zuwa suna gaida annabi ne? Kaga akwai shubuwa misdaqiya nan ko babu? Ko da ya mafarkin zai iya ƙarya ne fa aka kattara, amma a ɗaukar mafarkin ya faru, akwai shubuwa misdaqiya ko babu? Shikenan sai ɗan yan izala suka je, sai annabi ya nuna masa wanda su shikenan.
To kuma yau ya zagi 'yan Izala, gobe ya zagi wasu, jibi ya kaza kaza, gata kuma sai ya zo ya ce kowa da kowa ya zo, za a yi addini. To dawa dawa zai zo kenan? Kun gane ne? Dawa dawa zai zo? Yau ya zage su, gobe kuma ya ce musu su zo. A cikin irin wa'annan abubuwan da yake faɗi ne ya kawo mana batun Muhammad bin Salman ko? Ya ce Muhammad bin Salman shi ne ya ba da kuɗi ko shi ya ba da umarni. Su ya sojojin su gwamnatin Najeriya zartarwa kawai suka yi, amma ba su suka kitsa ba, ba kuma su suka mawwala ba. Wanda suka kitsa daban, wanda suka biya daban, wanda suka zartar daban. Shi ne har na kawo muku abin nan tahlil ɗin Deutsche Welle ko akan yadda wani ya fassara abin da bin Salman ɗin yake cewa ko? To, ita wannan firar da aka yi da bin Salman, dama da gangan na gutsuro muku wancan karan, yanzu kuma ina so in ci gaba muku ainihin abin da ya faru din. Ainihin ita firar da bin Salman din da Time Magazine, fira ce wadda aka yi da shi, wadda lokacin da aka rubuta fira a rubutu ta kai shafi 48. Kun gane ni? An yi magana akan maudu'ai daban-daban. Kuna ji na? To daga cikin abubuwan da aka yi magana a kansu shine sai shi ɗan jaridan, bari in karanta muku. Sai ce, "I want to get back to the Iran deal." Ku saurare ni sosai a yau ku ji. Ɗan jaridan sai ce mashi, yanzu ina so in koma mu sake waiwayen yarjejeniyar Iran ta nukiliya din ta 2015 da America. Did you talk to the White House about that and possible decertification? Ka yi magana da farin gida, wato fadar shugaban ƙasar America kenan, akan wannan deal din, tun da lokacin ya je ziyara ne America sai aka yi mashi wannan interview din. Da kuma yiwuwar cewa ko abin nan ba za a tabbatar da yarjejeniya ba. And also you mentioned before that if Iran sprints for a weapon, that Saudi will as well. Sannan kuma ka ambata tun a baya cewa idan Iran ta yi sa'ayin samun makamin nukiliya, kuma za ku yi wannan sa'ayin don ku sama. Have you directed your government to do some research on what that would take and how quickly you could obtain one? To ka ba gwamnatin ka umarni ne akan ta yi bincike, ta yi bahasi akan yanda za a samar da hakan da kuma da wani irin gaggawa za ku iya samun makamin nukiliya din? To shine sai a lokacin da yake ba da amsa sai ce, well, ya yi magana ne da turanci, kuma turancin irin nashi ba mai kyau ba turancin shi MBS din. So da turancin shi din zan karanta muku. Sai ce, "Well, I can't speak about that." To ba zan iya maka magana akan makamin nukiliya ba, wannan ba zan yi magana kai ba, ko me muka tsara ko me za mu yi ko kaza kaza. But I can tell you that the Iranians, amma zan iya gaya maka cewa su Iraniyawa, they are the cause of problems in the Middle East. Su ne sababin matsalolin da suke faruwa a Gabas Tsakiya. But they are not a big threat to Saudi Arabia. Amma su ba wata babbar barazana ba ce ga Saudi Arabia. But if you don't watch it, it could turn into a threat. Amma in baka tsaya kai taka tsantsan ba, to suna iya zama barazana din a nan gaba. Kuna ji na sosai? Sai ya ce, they are the main cause of problems. Iraniyawa su ne sababi mai girma na asali na duka matsalolin da muke da su a Gabas Tsakiya. But they are not a threat to Saudi Arabia. Amma su ba barazana ba ne ga Saudi Arabia with that.
Why? Me yasa ya zama haka? Su ba barazana ne ba ga mu. Simple, sai ce wani abu ne mai sauƙi. Iran is not among the five largest economies in the Muslim world. Iran ba ta daga cikin mafi girman ƙasashen da suke da ƙarfin tattalin arziki guda biyar a duniyar musulmi. Ba su daga cikin ƙasashen musulmi guda biyar na gaba-gaba a tattalin arziki. Saudi Arabia's economy is double the size of the Iranian economy. Tattalin arzikin Saudi Arabia ya rubanya na Iran sau biyu. It is growing at least two times or three times faster than the Iranian economy. Tattalin arzikin mu a Saudi Arabia yana bunƙasa aƙalla su riɓi biyu ko uku akan tattalin arzikin Iran. UAE's economy is bigger than the Iranian economy. Haka ma tattalin arzikin haɗaɗɗun masarautun Larabawa, Imarat, ya fi na Iran girma. Wannan haɗaɗɗun masarautun Larabawa su ne wanda yan BBC da sauran masu rediyo suke ce wai haɗaɗɗen daular Larabawa. Al-Imaratul Arabiyyar Muttahida ba ma'anarta haɗaɗɗen daular Larabawa ba, haɗaɗɗun masarautun Larabawa. Ya ce nasu ma ya fi na Iran girma tattalin arziki. Egyptian economy is larger than Iranian economy. Kun ga ya faɗo uku kenan? Haka ma tattalin arzikin Misra ya fi na Iran girma. Turkish economy na huɗu. Haka ma tattalin arzikin Turkiya is larger than the Iranian economy. Ya fi na Iran girma. There are a lot of economies in the Muslim world larger than the Iranian economy. Akwai tattalin arziki da yawa a duniyar musulmi wanda yake ya fi na Iran girma. Same thing goes for the army. To haka ɗin ma labarin yake a ƙarfin soja. In ji wa MBS. They are not among the top five armies in the Middle East. Su ba sa daga cikin manya-manyan hukumomin soja guda biyar a Gabas Tsakiya. So they are far away, saboda haka suna can nesa ne a tattalin arziki da a soja. But the regime's problem is that they hijack the country. Amma matsalar shugabannin Iran ɗin shine sun ƙwace ƙasar. Suna ɓaɓatu. Sun dankara kansu akan al'ummar ƙasarsu. They use the country's assets for their own ideological sake. Suna yi amfani da kadarorin ƙasar saboda aƙidunsu na ƙashin kansu. Ya ci gaba yana magana a haka har sai zo inda yake cewa, "And if you see any problem in the Middle East," to kuma in ka ga wata matsala a Gabas Tsakiya, "you will find Iran," to za ka samu Iran a wurin wannan matsalar. Kuna bi na sosai? Din da ka bincika a Gabas Tsakiya ka ga matsala, don ka bibiya za ka samu wa? Za ka samu sawu da hannayen Iran a wurin. Iraq kake magana a kai? Iran is there. In ka je za ka ga Iran ke wurin. Matsalar Iraq za ka ga wane ne a wurin? Iran. Yemen, kana magana akan matsalar Yemen ne? Iran is there. Za ka je ka samu Iran a wurin. Tana nan. Syria, matsalar Syria kake magana a kai? Iran is there. Iran tana nan. Lebanon, Lebanon kake magana a kai? Iran is there. Iran na nan. Where is the stable country? Ina ne ƙasar da kake ganin tana zaune ba matsala? Egypt, Misra, Iran is not there. Ba Iran a Misra. Shi yasa kake ganin suna zaman lafiya. Kuna bi na? Sudan, Sudan ce kake gani akwai zaman lafiya? Iran is not there. Saboda Iran ba ta wurin ne. Jordan, kana ganin Jordan na zaman lafiya? Kuwait, kana ganin Kuwait na zaman lafiya? Iran is not there. Ba Iran a wurin ne. Bahrain, Bahrain ne kake ganin ana zaman lafiya? Iran is not there. Ba Iran a wurin ne shi yasa. So all the stable countries, saboda haka dukkan ƙasashen da suke tabbace babu hayaniya a cikinsu, they are stable, to suna zaman lafiya ne because Iran didn't engage in it, maimakon ya ce in them, saboda Iran bata shiga cikinsu ba. Kun gane yana gini. And it is not between Iran and Saudi Arabia. Kuma matsalar ba wai tsakanin Iran da Saudi Arabia ba ne, a'a, it is between Iran and Saudi Arabia and UAE and Egypt and Kuwait and Bahrain and Yemen.
Matsala ce tsakanin Iran da Saudi Arabia da haɗaɗɗen masarautun Larabawa da Misra da Kuwait da Bahrain da Yemen. A lot of countries around the world, ƙasashe masu yawa a cikin duniyan nan, a kewayen da duniyan nan, suna da matsala da Iran. So what we want to be sure of is that whatever they want to do, saboda haka mu abin da muke so mu tabbatar da shi a Saudi Arabia shine komi suke so su yi, they do it within their borders, su yi ne a tsakankanin iyakokin ƙasarsu. Kuna ji? Kada su fito da ƙasarsu. We drove them out of Africa heavily. Mun kore su daga Afirka sosan gasken gaske. More than 95%, fiye da kashi 95 cikin 100. Same thing goes to Asia. Irin kuma haka ɗin ne ma abin da ya faru a Asia. Mun kore su a Asia. Same thing goes for Yemen. Haka ma a Yemen. And we can see in Iraq. Kuma yanzu haka ma za ka iya muna gani a cikin Iraki 70,000 Iraqis, Irakawa 70,000 raising their Saudi, the Saudi and Iraqi flags, suna daga tutocin Saudiya da Iraq a lokaci ɗaya. Wato ba matsala tsakanin sun da mun kori Iran daga ciki. To ina zamanin wannan makata'i ne, wannan jumlar ce suke fasarawa da ko? Kun lura da abin da nake faɗi? To sharhi lokacin da shi wancan doktor ɗin yazo sharhi sai ce ina ganin abin da yake nufi shine kaza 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 kaza. Sai suka ce Saudi Arabia ce ta ce mun murƙushe Zakzaki a Najeriya. Ina ne wurin a nan wurin? Ina ishara ya zuwa ga Zakzaki da Islamic movement da Shi'a, fada tsakanin Iran da Saudiya, ina ne a nan? Ya zo ya zama su, ya zama mutarjami, ya zama an tarjama shi ya zuwa ga Zakzaki da Shi'anci da Nigeria. Ba za ku bani ansa ba? Kun gane ni? To shi yanzu da ya faɗi dole ka yi da ko ba dole ba ne? Wai yana jiran Layi Muhammad da ba shi ansa akan tambayar da ya mashi. Saboda aikin gwamnati kuma yanzu shine mai yan ya ɗauka su da shi ba su ba shi warware shi ba. Ya ɗauka sun damu. Kuna bi na sosai? Kaga inda ya ce Najeriya a nan wurin? Kaga inda ya ce Zakzaki? Kaga inda ya ce Shi'a? Kaga inda ya ce murƙushewa? Kaga inda ya ce mawwalawa? Na tambaya, ina sake tambaya yanzu, waye ce Muhammad bin Salman ba wahabiye ne? An mashi tambaya akan wahabiyanci ma ya kondemin wahabiyancin a ciki. Kuma ya ce hambalanci ma ba shi kaɗai bane fiƙihu a cikin Saudiya. Kuma ya yi itirafi ma akan cewa akwai Shi'a a cikin shi Saudi Arabia. Shafi 48 ne. Ka ba kanka lokaci ka je ka karanta. Ba wai ka dinga nakalto abin da Sheikh Zakzaki ya faɗi maka ba a wahami. Kun ji ni ko ba ku ji ni ba? Ka karanta, gashi nan a hannunka. Akan haka ne ya ce Modi ya ce a saki Zakzaki. Saboda wannan ruhin nashi na bunƙasa. Ya ce wai lokacin da aka yi ta muzaharori a India, kullum sai an yi muzahara a Zakzaki, sai ce wai wani ne wannan Zakzaki ne, a sake shi mana a huta. Sai suka ce mashi ai Zakzakin ba dan Indiya ba ne, wani mutum ne daga Najeriya. Ce a tuna ɗauka ma dan Indiya ne. To yanzu da Allah wannan labarin yaushe ya shaide shi? Ba ku ji ni ba? Ok, wani ne ya bashi labarin ko? To wane ne wannan wani ministan Modi? Ko Modi? Sannan wa ya ce ma Sheikh Zakzaki Modi yana son musulunci ko kiristanci? Modi ultra Hindu ultra nationalist ne. Tun da ya hau mulki, musulmi da kirista suke shan wahala a India. Ina ruwan shi da wani Zakzaki? Da matsalolin shi da gwamnatin Najeriya?
Shi ya ma ya san wane ne Modi? Inda ya san wane ne Modi, ai da ba zai wannan da'awa ba akan cewa ya ce a sake shi a huta. Kun tuna da haramta hijabi da aka yi kwanan nan a India? Kun manta ko kun tuna? To haka yake faɗi. To akan wannan asasin ne ya faɗi magana dole sai a bi. Kamar wancan Abu Sumayya da nake magana a kai, kun tuna Abu Sumayya wanda ya ce malam ya ce su consec ne kuma su ra'ayi ne kuma dole a haka za a tafi. Kuna ji na yi. Abu Sumayyan nan bari na kawo shi ne a matsayin misali, kuma ina da manufa, za ku ji manufan yanzu nan insha Allah. Abu Sumayyan nan yanda na samu labarin shi, asalin shi a dan Kaduna yake, a Unguwar Rimi. Gaskiya ne? Unguwar Rimi yake, kuma yana yin gadi ne, yana yin wanki da guga. Ban da matsala da gadi a matsayin sana'a, ku ji sosai, da wanki da guga a matsayin sana'a. Amma abin da nake so in ce muku shine gadi da wanki da guga a matsayinsu na ƙashin kansu ba su isa su ahala mutum ya yi magana a cikin addini ba. Ya tsaya a gadi, ya tsaya a guga da wanki. In muna son mu sami ilimin wanki da guga, ko muna so mu samu tajarib ɗin gadi, za mu iya tambaye shi. Amma magana akan addini da tsurar gadi da wanki da guga, ba wai cewa shi mai gadi ne mai wanki da guga ba ne, malami ne ba. A tsurar kawai mai gadi mai wanki da guga, magana akan addini wannan ba gidan shi ba ne. To amma yau me ya faru? Yau Sheikh ya bashi rawani. Sannan in ya faɗi magana a cikin shi'anci ko a cikin musulunci, Sheikh Zakzaki yana so ya ce wannan magana ta fi tawani in na faɗi. Kun gane ni? Na ba da misali da kaina a nan wurin. Idan na faɗi magana a addini, Abu Sumayya ya faɗi magana a addini, wacce ce zai Sheikh yake so a karɓa? To ba zai yiwu ba, haram, bai isa ba. Shiru Abu Sumayya da kai da ire-irenka. Malam ya ce muku movement concept ne, to ku tafi. Malam ya gama movement concept ne, ka tsaya a nan wurin, kaka ɗora shi akan mutane. Da ya ce maka movement concept ne, ruɗu ya ƙara maka akan ruɗun da kake da shi dama tun daga asali. Kuna bi na? Wannan dole a gane. Wannan shine mahallin nisa. Kuma mutanen duniya ga baki ɗayansu, ko mutanen Najeriya, su ba mutanen harka ba ne. Harka zai iya sarrafa sai da ya ga dama, ya zauna a bubble din shi harka. Kun gane ni sosai? Aha. Wayannan mukarraban nashi da nake sai musu khawas su ne Salihu Lazare, ire-irensu, su ne Sidu Muniru, su ne wa Abbare, su ne su Abu, ba ire-irensu ba ne? Wa'annan su ne wa'anda Allah subhanahu wata'ala zai kafa addinin musulunci a hannun Sheikh Zakzaki, sai su zama su ne ministocin shi. Abinda nake nufi da ministoci shine wuzara, su ne ma'aikatan shi. Ta aiko Taliban sun fi su. Abu Sumayya, Abbare, Sidi Muniru, Salihu Lazare, na je yana yaban Salihu Lazare ranar saboda bai sani ba, labari aka je aka bashi, kuma alhalin ya ce ya san komi. Ya ce wai lokacin da aka kashe Malam Kasimu Umar Sakkwato, wai sai al'amarin da ya ce sai al'amarin ya sai yanzu ya takaita, sai al'amarin Kasimu din sai ya bunƙasa, sai ya ƙara ɗaukaka, sai ya zama wai a Sakkwato an yi taron jana'izar shi wanda ba a taɓa yin wani taro irin wannan ba a Sakkwato sam. Kun san dai bai shaida ba ko? To ɗayan biyu ne, ko an ba shi labari ko ba ba shi ba. Kila an ba shi labarin, kila kuma me ba a ba shi ba, shine mai ba da labarin. To wai da ya bunƙasa sai ya zo, kun san bunƙasar? Wasu sun zo daga Nijar, wasu sun zo daga Kamaru, wasu sun zo daga Chadi, shine bunƙasa. Mutum nawa ne ya zo daga Nijar? Mutum nawa ne ya zo daga Kamaru? Mutum nawa ne ya zo daga Chadi? Har ya zama wannan abin ya zama bunƙasa. Ku dai kun ga jana'iza ko ba ku gani ba? To wai ta ce bunƙasa. To kuma sai ya ce wanda ma ya yi mashi sallan ma daga Nijar ya zo. Kaga bai san wace sallah ya mashi ba. Bai san sallar da ya shin ba kan sasin fikihun shi'a ba ne. Ba mu ce maka sallah wai dole sai ta shi'a ba, amma abin da nake tunda sun da wasu yan shi'a ne. Wace sallah shi Lazare bai san yadda ake yin sallar jana'iza ba. Amma Sheik ya san ya aka yi? Shi dai an je an ce mashi an yi taron da ba taɓa yi a Sokoto ba. Lokacin da Shagari, Shehu Shagari, Alhaji Shehu Usman Aliyu Shagari yana campaign, da ya zo nan garin Kaduna, in ban manta ba, da ya zo nan garin ya ga cincirin da mutane, ya ga cincirin da mutane. Kai, kuna ganin tarurruka a lokacin? Ina jin ba ku gani kila 1978 79. 1979 shekara ta duka 15. Ina kallon, amma muna bin siyasa. To lokacin da cincirin da mutane fululu ya ka gani, sai ce idan ya je Sakkwato, yanzu na manta ko Sakkwato ya fara zuwa ko Kaduna, amma zan baku labarin Kaduna ya fara zuwa. Na san malaman tarihi za su tuno da wannan, su gyara in akwai gyara a cikin nan. Ruhin labarin haka yake, amma yanzu muqaddam da mu'akhkhar shine abin da nake shakka kai. Da ya je Sakkwato sai mutane suka taru fiye da yadda ya gani a Kaduna din. Sannan lokacin da Chief Obafemi Awolowo ya ji Sokoto, da yake bai jin Hausa, da aka ce mu mutanen Sokoto kun karɓi Awolowo, suka ce awo. Shi ya ɗauka awo suke cewa ba eh ba. Ya ce kai lalle, sai wayanda suke makarar suka ce ka karbu, za ka zama shugaban kasa. Kuna san Awolowo? Suka ce awo. Kun san ba Sokoto ya ce awo me yake nufi? Eh, shi sun ya ɗauka Awolowo suke cewa. To Sheik ya ce taron da aka yi, wannan taron da kuka gani fa, wannan taron da idanunku suka gani, ya ce ba a taɓa yin taro irin wannan ba a Sakkwato. To kuma dole mu karɓa ko ba dole ba ne? Dole. Kai malam Zakzaki bai yi ma kanshi abin da yake da kyau, ya cuci kanshi. Gaskiya. In zai canza ya kamata ya canza. To shikenan sai ya zama su yan uwan gabaki ɗayansu yanzu ka sa tarwatse, a tarwatse sosai. Ban son ɗauko muku lokaci da yawa. Sai zama ga su a kan wannan nake nufi ba a zaman ba. Sai ya zama ga su nan a tarwatse sosai. Yanzu sun hutar da mu akan abubuwa masu yawa. Faɗa da suke tsakanin junansu, Allah ya ƙara musu faɗa, Allah ya ƙara ƙara musu faɗa. Allah ya kuɓutar da mutane albarkacin shagaltuwa da kawukansu. Sheikh Zakzaki shi ya faro ta hanyar ƙin ganin wasu.
Suka ce ya ce wai su Yakubu Yahaya abinda suka yi a lokacin da baya nan, da suka ɗauka ba zai dawo ba sam. To wai gyauran tawayiya ne. Shi wannan ɗin ba adalci ba ne, kuma ya sani. Yau na so magana akan wannan. Duk mutumin da bai kiyaye marhaliya a tarihin harka zai iya ruɗuwa. Duk mutumin da bai kiyaye marhaliya a tarihin harka da kuma duk mutumin da yake dama asalin tarihin harkan bai san shi ba, balle ma ya kiyaye marhaliya a tarihin harka din, to zai iya ruɗuwa da wannan rashin adalcin. Abin da ya kamata Sheikh Zakzaki ya alakanta su Yakubu Yahaya da shi a yau ba shi ba ne tawayiyya wadda ta faru a 94. Abadan ba haka ba ne. Ya kamata ya alakanta wannan ne da abin da ya faru daga 2000 zuwa yau, marhala 2000 zuwa yau, a lokacin da ya dankara musu shi'a ba don suna so ba, kuma shi'ar da shi kanshi bai santa ba, ba ingantatta ya dankara musu din ba. Ya zama a ran da ya dankara musu shi'a din, a riwayar da ya karanto din a Bihar ko a wani littafi, a cikin wannan riwayar ya kasa tantancewa tsakanin marikin da nakifin da kasitin. A wannan lokacin ne ya dinga ta'assufin cewa bai samu littafi mai wasali ba. A wannan rana ce ya dankara musu shi an ci officially ya karanta musu Riot Act. To duk abin da yake faruwa yanzu ya kamata ya zama yana da alaka daga wannan tarihin ne, ba daga tawayiyya ba, saboda tawayiyya da aka yi ta a 94 su ba su tafi ba, an ce munafunci yana su tafiya, an ce haka. To amma dai ai shi da kanshi shi ya zo ya gaya mana a Qom cewa Yakubu Yahaya ya ce a taya shi murna ya tsallake rijiya da baya. Saboda haka daga 94 har zuwa 2000, shekara 6 haka suka dinga tafiya, suna shi'a ba sa shi'a, suna shi'a akan dole akan dole, har 2000 ta zo. Lokacin ni na dawo daga Iran, na shaidi wani taro wanda aka yi a Arewa House ko na gidauniya ne, wanda a wurin Sheikh Zakzaki ya ce Nostradamus ya ce Imam Mahdi zai bayyana a cikin 2000. Har yau Imam Mahdi bai bayyana ba, kuma Malam Zakzaki bai ƙara cewa komi akan Nostradamus ba, kuma 'yan uwan dole su yi shiru. Kuma ire-iren wa'annan labaran ya ba da yawa wanda ba ɗaya daga cikinsu wanda ya zo ya wuce. Ina nufin wanda ya haka ku. To har 2000 ta yi, lokacin da ni na fita daga harka, Sheikh Zakzaki ya ba su field day. Wayannan mutanen da kuke gani, su Yakubu Yahaya ɗin da ire-irensu, da adrabuhum da amsaluhum da mithalatuhum da ikhwanuhum da akhawatuhum, ya ba su field day, ba irin zagi da sharrin da ba su yi man ba. Daga ƙarshe ya zo ya ba su rawani. Su da kan sun ba da tarihin haka don sun fallasa, sun ce wata rana ya ce aka aika musu akan cewa ana buƙatan ka bayyana da rawani. Sun ɗauka rannan ne kawai ake nufi, zai ce masa a daga yawan rawani ya lizumce ku. Ya yi shi a shi. Suka ɗaura rawani. Yau zan ba ku wannan labarin. Leadership, jaridar Leadership ta buƙace ne in dinga yin rubutu akan shi'anci, akan addini. Malam Hassan Gimba, na san shi sosai, mun yi IMN tare da shi.
Kuma an ɗaure mu a 87, amma mun zauna a kurkuku daban-daban. Shi ya zauna a Enugu ne, ni na zauna a Onitsha. To saboda haka sai ya, saboda wannan sanayya din da kuma kila wasu dalilai, sai ya buƙaci in dinga yin rubutu a Leadership. Ni kuma ban so in ce na yarda, saboda ban san ko zan iya cika alkawari kowane mako sai na yi rubutu ba. Saboda haka sai ban ansa ba. Carabke sai Balan Turi, ban san me ya sanya kan shi yanci ba, sai ya ɗauki hoto da gingime mai rawani, sai yana yin rubutu a Leadership a kan shi'anci. Shi kuma Brother Abubakar Sadiq in yi rubutu sai ya yi mashi raddi, shi kuma ba ya iya raddin raddi. Kun gane? Haka ya maida suka zama 'yan shi'a, ya maida su malaman shi'a, yasa suna yin magana a cikin shi'anci. Wannan Adamu Tsoho ɗin da wannan Abdulhamid Bello su suka ƙirƙiro ranar Zakzaki a ran da aka haifi al-Imam Mahdi alayhi salam. Dan kada a ce al-Imam Mahdi, lokacin na dawo Najeriya akwai wanda ya bani labarin cewa kafin 96 ne, yana da dalili akan tun kafin 96, tun kafin in dawo in zo tabligh suke da wannan ra'ayin ranar Zakzaki. Amma lokacin da na zo kawai sai suka tankare ni sosai. 15 ga Sha'ban sai suka ce yawmu Zakzaki. Waye wannan? Adamu Tsoho da Abdulhamid Bello, kuma dukkansu tarbiyya na ne a da. Adamu Tsoho kamar 84 ya gama makaranta nake jin secondary school, ko ya repeating ne sai ya zo SBS bayan repeating. Bayan repeating aji a secondary school sai ya zo SBS, ko 84 kenan ko 85. Haka ma Abdulhamid Bello din wurin lokaci ɗaya ne kusan. Ni suka sani ban san Sheik ba. To ba irin abin da ba su yi ba. Har 2007 ta yi, daga 2000 har 2007 ta yi suna yin wannan. To a lokacin sai Sheik ɗin ya girma sosai saboda ya dawo ana gayyatar shi daga Iran yana zuwa. Sai suka ɗauki dukkan siffofi da ɗabi'un shi. Kaga yanzu wannan zaka haɗa shi da tawayiyya? Wannan sabon shafi ne, sabon faifai ne, sabon zamani ne, sabuwar marhala ce. Daga 2007 har zuwa 2015 ana akan wata ka'ida ne a cikin harka. Akan wannan ka'idar kuma waƙi'a ta zo ta same su. Aka gigita su gigitawa, suka rude, sai kowa ya ɗaukar makan shi mataki yanda yake, yanda ya fahimta. Shi an ji mashi ciwo shek ɗin ya rasa 'ya'yan shi kaza kaza, abubuwa da yawa sun faru. Su kuma ga sunan suna zaune lafiya, suna samun masa da zuma da sunan shi. Da yawa daga cikinsu gaskiya ne, mu ma mun faɗi kafin yanzu cewa da yawa daga cikinsu ba za su so wannan shagon ya rufe ba. Allah ya sa mun faɗi, mun san wannan haka ne da gaske. In yana so ya tuhume su akan abu, yana da abubuwa 1001 da zai iya tuhumar su kai, mun sani. Amma dai ba tawayya ba. Sannan su ma suna da abubuwa 1000 da za su tuhume shi a kai. Mutuwa kasko za a yi. Wannan karan ba wancan karan ba ne yake, wannan karan mutuwa kasko za a yi. Saboda sharuɗan sun canza, ka'idar ta canza, zamanin ya canza, marhalar ta canza. Sun yi ƙoƙari da a ce ya tattaro su ga baki ɗaya ko ya dinga kwaɗa masu faɗa, aji za su aje kawukansu a ƙasa ne su yi mashi biyayya, saboda sun san maslahohin da suke samu a cikin mashi biyayya ta ƙarya. Kuma wasu daga cikin su kila su gyaru, amma ya za a yi su gyaru alhalin ita kanta harka ba daidai take tafiya ba.
Za su bi shi dai akan abin da yake so, kuma da duk ba a samu wa'annan matsalolin ba. To sai ya zama ba hanya ya zuwa gare shi saboda an kawo ka'idar hukuma, ba ya zuwa wurin shi, ba a haɗuwa da shi haka tabi'iyyan, adiyan, adatan, ba a yi. Shi hukuma ne. Kuskure ne a ce wai, ko kuma rashin adalci ne a ce wai suna yin abin da suka yi a tawayya ne. Wannan lokacin tawayya ya wuce. Yanzu ka'idar 2000 ne,